Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuskure ne sarai akan abin da ba naka ba ne, kamar yadda ba laifi ba ne a cikin kyauta da rowa. Mutum yana ba da abu ne ga wanda ya so, wataƙila don neman suna ko kuma don neman kambama da kuma yabon ƙarya. Kada ki ɗora idonki akan abin da ba naki ba ne, ki tsaya ki jira lokaci zai fayyace komai, amma hakan ba zai sa ki ari rigar kare ki fara mana haushi ba. Daga haka ta riƙe hannun Hafsan ta shige da ita ɗakinta, Mu'awiya na biye da ita. To daman ai lokaci baya jira ne Adda Halima. Shi kuwa kare yana haushi ne a inda ake son jin haushi da kuma inda ake buƙatar sa. Hafsa ta yi magana da ƙarfi wadda a cikinsu babu wanda ya juyo ya kalle ta. Haka ta koma ta ci gaba da ɗaura kunun ayar tata, takaici na neman kashe ta. Ganin kamar tana shirme ya sa ta tashi, ta zari hijab ta fice a gidan bayan ta rufe kunun ayar. Umma, yanzu haka za mu ci gaba da zama da Anta Hafsa a gidan nan? Abin da a baya ba ta mana shine yanzu take mana, kuma kina gani ba ki hana ta ba, ba kya tsawatar mata ba, sai ma ƙoƙarin kare ta da kike yi. Mu'awiya ya faɗa cikin sanyin murya da rawa, wadda kana jin ta ka san ransa a matuƙar ɓace yake. Ki dubi fuskar Jidda, duk hoton yatsunta ne, banda Allah ya kawo ni akan lokaci da haka za ta ci gaba da dukanta da ƙaton ice, kina gani kuma ba za ki iya hana ta ba. Murmushi Adda Halima ta yi tana shafa wa Jidda magani a jikin nata. Ina ƙara sanar da ku mahimmancin Hafsa a gare ni. Duk abin da za ta muku kada ku sake ku tanka mata. Ku ƙyale ta da halinta. Ina tabbatar muku da cewa wata rana za ta daina. Ba za ta daina ba Umma, saboda ba ta fara don ta daina ɗin ba. Mu'awiya ya faɗa yana tashi daga barin ɗakin yana jin zuciyarsa ba daidai ba. Dole zan kira Anty Hajara mu kore ta, saboda ba ta da gado a gidan nan. Maganar da yake faɗa kenan da nufar gidan ‘yar uwar tasa. Bai kuma ɓoye mata komai da ke faruwa ba, hakan ya sa zuciyar Hajara motsawa. Ɓacin rai ya fara taso mata. Yanzu tsawon lokaci duk kuna zaune a hakan a rasa wanda ya zo ya faɗa min. In dai kuwa haka ne, ni zan yi maganin abin da kaina, zan haɗa wa Anty Hafsa kayanta ta ƙara mai. Tun bayan tafiyar Mu'awiya take safa da Marwa a gidan nata, tana saƙa da warwarar zare. Neman mafita guda ɗaya take amma ta gaza samun abin da za ta iya yi. Har zuwa lokacin da mijinta Marwan ya shigo gidan. Ya gama duk wasu abubuwan da ya saba yi, amma ganin yanayin da take ciki ta gaza samun kwanciyar hankali. Akwai matsala ne Hajara? Ya jefa tambayar a saitinta. Wadda hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Hankalina ne yana gida Marwan. Ina jin kamar umma na ba ta cikin yanayi mai kyau. Don Allah ka min izini na je na ganta. Ta yi maganar tana sauke ajiyar zuciya. Ba ta cikin yanayi mai kyau? Ya yi maganar cikin sigar tambaya. Kai ta gyaɗa masa tana lumshe idanuwanta. Ina so na je na ganta. Ta sake maimaita maganar a karo na biyu. Ba ta so ta sanar da Marwan halin da suke ciki domin a ganinta wannan abu ne da ya shafi ahalinta da kuma danginta. Ko ya ta aibata Hafsa a gabansa kamar ta buɗe wata gurɓatacciyar ƙofa ne a gare ta da danginta. Murmushi yana shafa kanta, ki ce dai kina so ki je gida amma ba wai ki ga Umma. Ba wai kin ga Umma ba ta yanayi mai kyau ba.
Ko ɗazun na biya ta gidan da na je duba yaron Asma'u. Na same ta ita da antin nan mai fara'a suna hira. Baki ji yadda take tambayar ki ba. Da kuma nanata min na gaida ku. Ab, na tuna ma. Hannunsa ya zura a aljihunsa ya zaro wata baƙar leda ya miƙa mata. Gashi ta ce na kawo wa Afrin. Karɓa ta cikin sanyin murya da kunce ledar, sarƙa ce mai ɗan kunne ta yara da kuma warwaro guda uku masu kyau. Anty Hafsa ta ce, Anty Hafsan ta ce ka kawo wa Afrin. Kai ya jinjina, da har na ƙi ma take nema ta da har na ƙi shi yasa bata ba da na kawo. Da har naki ma take nema to ko ƙarewa yayi shi yasa bata ba da na kawo miki ba, amma ta ce na gaida ki sosai. Idonta ta lumshe tana murza kanta da ɗan bubbuga shi da hannunta, to ko dai ba gaskiya Mu'awiya ya faɗa min ba. Domin na sha zuwa gidan na ga Anty Hafsa na hidima da kaiwa da kawowa a kaina da kuma Afrin, hatta Umman ma. Ya dai Hajara, akwai matsala ne? Maganar Marwan ta dawo da ita hankalinta.
Kanta ta girgiza tana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi, ba komai, amma ka ce ka gansu suna hira da Umma? Kai ya gyaɗa mata. Ya wuce wai don na same su suna ɗura kayan ƙamshi da Umman take siyarwa. Amma shi ne bata baka ka kawo min ba? Ta yi magana da sigar shagwaɓa tana son kawar da wancan ruɗaɗɗen tunanin da ke son fallasa ta. Ta ce bata jima da baki ba. Oh, haka ne ma. Shikenan, zan je gidan na ɗauko da kaina. Ido Marwan ya buɗe, ki ɗauko kuma ba na Umma na ba ne? Ta yi magana tana dariya. Hakan ya sa shi girgiza kai da kuma sanya magana, sai dai kuma tashin Afrin daga bacci ya sa maganarsa ta datse. Washe gari bayan sun karya ta gama aikin gida, Marwan ya sauke ta a gidansu ya wuce wajen aikinsa, kasancewarsa malamin makaranta. Tana zuwa gidan ta yi karo da Anty Hafsa ita kaɗai a tsakar gida tana ƙulle-ƙullen kunun ayarta. Su Jidda kuma sun fito da shirin tafiya makaranta. Sai Bunayya da take wanke jarkoki. A'a, ke Bunayya, ba za ki tafi makaranta ba kike wanke jarkoki? Ga shi har ana neman kaiwa ƙarfe 9 na safe. Wata irin makaranta ce wannan duk ba ku tafi ba akan lokaci? Ta yi maganar da zafinta. Hakan ya sa Hafsa ɗago kai, ikon Allah, ke kuma Hajara kamar da aka wurgo ki da sassafen nan. Kin bayyana ba mu ji sallamar ki ba sai bambamin faɗan ki. Ƙarasowa Hajara ta tana yamutsa fuskarta cike da takaici, ai dole na yi faɗa Anty Hafsa. Unguwar nan fa yau babu yaran kowa sai naku ke zaune ba su tafi ba. Kuma kuna gani kun kasa tisa ƙeyarsu. Tunda ke kin zo ai sai ki tisa ƙeyar tasu. Ta yi magana tana ci gaba da ƙulla kunun ayarta da yin waƙarta. Mayar da kallon ta Hajara ta yi kan Bunayya, har a lokacin tana zaune tana aikinta kamar ba ita ta yi wa magana ba. Ke Bunayya, ba za ki tashi ki tafi makarantar ba ne? Hawaye ya gangaro a fuskar Bunayya tana girgiza kanta. Ba na zuwa, anti. Ido Hajara ta zaro waje tana kallon yarinyar da shekarunta ba za su wuce 6 ba. Ta kuma mayar da kallonta kan Hafsa, kamar ya ba ta zuwa makaranta Anty Hafsa. Bata ɗago ba ta ci gaba da sha'aninta, kamar yadda dai ta faɗa miki. Kamar yadda dai ta faɗa miki. Mamaki da al'ajabi ya sa Hajara jan kujerar tsugunni. Ta zauna tana kallon Hafsa. Da gaske ne abin da ake faɗa a kanki dama Anty Hafsa? Da gaske ne cewa kina bautar da marainiyar ‘yarki da hana ta zuwa karatu? Ɗago kanta Hafsa ta yi da mamaki take kallon Hajara baki a buɗe. So take ta lailayo ashar ta makawa Hajara. Sai dai gani take ko ta zage ta ba za ta wuce ba, ba za kuma ta biya takaicin da ta ƙunsa ba. Me kika rasa a rayuwa Anty Hafsa? Menene baki samu ba gwargwadon rufin asirinki da zaki matsa wa rayuwar marainiyar yarinyar da ke ce kika haife ta? Me za ki samu da kuɗin tallan da za ta kawo miki wadda baki same shi a duk sana'ar da kike yi ba? Dan Allah ki bar yarinyar nan haka, ki bar ta ta yi karatu ta sami ilimi kamar sauran yara. Ki bar ta ta cimma burinta mai kyau kamar yadda ke ma ba a tauye miki naki burin ba. Shiru ya biyo bayan maganarta kafin Hafsat ta murza gashin girarta ta kuma tauna leɓɓanta da kanne idanuwanta. Kin gama Hajara? Ta jefa mata tambayar da ta sa Hajara ɗagowa tana kallon ta. Na dai dakata ne Anty Hafsa. Kai ta jinjina, ina fatan ba uwar Hajara ba ce ta min naƙudar haihuwar Bunayya. Ina fatan ba Hajara ba ce ta tsaya a kaina har na samu cikin Bunayya da ita ba. Ido Hajara ta kwalalo waje tana rufe bakinta da dukkanin hannayenta guda biyu. Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ki fita a cikin lamarina da na ɗiyata Hajara. Ba na son shishigi, ba na son sa ido. Wato ashe har ma kai miki rahoton halin da nake ciki ake, shi yasa kika ɗebo farar ƙafa da sanyin safiyar nan kika zo kamar wata korarriya, to a hirɗinki da ni. Ki fita a lamarina. Zuwa yanzu Hajara ta gama fahimtar wace ce Hafsa, ta kuma yarda da kowace magana da Mu'awiya yake faɗa a kanta. Hakan ya sa ta finciko Bunayya daga jikin famfon gidan ta kuma riƙo hannun yarinyar tamau ta kalli Hafsa. Ba ni ce na samar da cikin Bunayya ba kamar yadda ba Umma na ce ta yi naƙudar ta ba, amma ina mai tabbatar miki da cewar Bunayya jini na ce da ta kasance cikin Umma na. Me ma kika ce? Na fita a lamarinki? Ba laifi idan kin aikata komai da kike so ga wanda kike so, amma ki sani akwai haƙƙi mai girma ga wanda ya cutar da maraya. Kullum tunaninki akan kuɗi kuɗi, komai na rayuwarki kina yin sa ne da son zaɓin ranki. A yanzun ba na zo don na saurare ki ba ne, na zo ne don ke ki saurare ni. A wannan gidan da ya kasance mallakinmu da kuma ikonmu, ba ma buƙatar gurɓatattun mutane irin ki. Ba ma buƙatar mutanen da ba su da ƙawa zuci na tausayawa ga yaran da suka haifa ba irin ki.
Zan kare rayuwar Bunayya, zan kuma tsaya mata da dukkanin ƙarfi da ikona. Zan shigar da ke ƙara da nema mata haƙƙinta, daga nan ke kuma za ki fice ki bar mana gidanmu, ki fita daga gidan nan, Anty Hafsa. Ta yi magana da sauti mai amo, sai dai kafin ta farga ta ji saukar mari a kan kuncinta. Marin da ya haddasa mata ganin girmawar farin abu da kuma tsuntsaye masu yawo a kanta. Sai da ta yi kokawa da buɗe idonta sau uku sannan ta ga hasken ya daidaita a idonta. "Umma," ta faɗa tana murza wajen da aka mare ta. "Yaushe kika zama marar hankali, Hajara? Yaushe kika yi ƙarfin jahilci da mayar da alkhairi sharri, Hajara? Yaushe ne kika fara biye huɗubar shaiɗan na watsar da ƙafar zumunci? Yaushe kika fetsare kika zama marar kunya haka?" Adda Halima ta jero mata tambayar tana kallon ta. Kafin ta ba ta amsa ta fara jiyo tafin da ya sa su juyowa. "Da kyau, Adda Halima. Wasa mai kyau. Ke kin kasa korata shine kika sa ɗiyarki ta zo ta ci min mutunci." Kanta ta rusuna tana ɗagowa, "Jinjina mai yawa, Adda Halima." Daga haka ta fice ta bar musu gidan tana jin zuciyarta na zafi. Tana jin ba daɗi sosai, karo na farko yarinya ƙarama ta faɗa mata abu ta kasa ɗaukar mataki a kansa. "Umma, kina gani a gaban idonki Anty Hafsa ke azabtar da Bunayya, amma baki ɗauki kowane mataki a kai ba. Baki hana Anty Hafsa azabtar da marainiyar yarinya ba. Ki kalli yadda take miki magana da izgili, Umma. Ki duba damar da kika ba wa Anty Hafsa wadda ko iyayenta ba su ba ta ba. Shin Umma, wannan soyayya ce ta jini ko kuwa cutar kai da kai ne kuke yi wa junanku?" Hajara ta yi magana da sanyin murya tana jin muryarta na rawa. Tana jin ɗacin da ke tasowa tun daga kan maƙoshinta yana ketowa har zuwa harshenta. Kai ta girgiza, hawaye na gangarowa a kan fuskarta. "Wannan ba soyayya ba ce, Umma. Wannan ba soyayya kike wa Anty Hafsa ba, domin idan kana son mutum kana faɗa masa laifinsa, ka kuma dakatar da shi daga faɗawa halaka, ka kuma nuna ƙarfin ikonka akan duk wani taƙadirancin mutum. Umma, ki dawo daga mutuwar wucin gadin da kika yi. Ki buɗe idanuwanki ki fahimtar da Anty Hafsa ke ce yayarta, a ƙarƙashin ikonki take da alfarmarki." Kallon Hajara ta yi a karo na ba adadi tana ƙoƙarin ajiye maganarta a bigiren da ya dace. Sai dai ba ta so ta ba ta ƙofa ɗaya da za ta ji a ranta cewar Hafsa na da naƙasu ga rayuwarsu. "Hafsa ‘yar uwata ce, Hajarku. Ina so ku fahimci hakan ku kuma riƙe hakan a matsayin kalmata. Duk lalacewar Hafsa ina son ta, ba zan iya mata gorin muhallina da sunan nawa ba, balle na kore ta daga cikinsa. Ba na so ki dawo da magana ɗaya, ki kuma ci gaba da nanata ta. Bunayya ɗiyarta ce da ta haife ta, ta kuma fi mu jin zafinta. Me zai sa mu hana zuciyarmu nutsuwa ga wadda yake da kwantacciyar zuciya kamar Hafsa? Daga yau ba na buƙatar ganin ki a gidan nan muddin za ki min maganar Hafsa ne ko aibanta ta." Matse hannun Bunayya ta yi daga riƙonta tana kuma ciza leɓɓanta kamar za ta taune su gaba ɗaya. "Shi kenan Umma, zan tafi, ki yi haƙuri idan abin da na faɗa miki ya ɓata miki rai. Ina fatan Allah ya tsayar da duk wata fitinar da za ta raba ki da hankalinki da kuma gujewa tarkon kaidin Anty Hafsa." Daga haka ta juya tana riƙe da hannun Bunayya. "Ina za ki kai ta kuma da kika ɗauke ta?" "Zan kai ta inda ya cancanta ya dace da ita." Daga haka ta yi sauri ta bar gidan tana jin Umma tana kiranta amma ba ta waiwayo ba, hasali ma mashin ta haye tana ba da umarnin tafiya da ita. Tunani ta fara yi a kan mashin ɗin, idan ta wuce da Bunayya gidanta to Anty Hafsa za ta je ta ɗauke ta bayan ta gama barbaɗa mata rigar rashin mutunci. Mafita ɗaya gare ta a yanzu shine ta mayar da Bunayya wajen dangin mahaifinta waɗanda suke nan Sokoto. Daga gidanta za ta ɗauki nauyin kawo ta da ɗawainiya da wahalarta, ciki har da zirga-zirgar makaranta da suturarta. Cikin sa'a kuwa tana zuwa gidan ta sami yayar Muktar, mahaifin Bunayya, shi da ƙaninsa sun zo gaida mahaifiyarsu. Ganin Bunayya ya sa suka fara fara'a da tararsu. Bayan gaisawar da suka yi, Hajara ta ba su labarin komai da ke faruwa da Bunayya. Wanda hakan ya sa su yin jimami da ta'ajjabin abin da ke faruwa. Suka fara salati. "Ba wai na dawo da Bunayya don ba ni da halin riƙe ta ba, ko kuma cikinmu babu mai ƙarfin da zai riƙe ta ba ne, a'a. Na kawo ta nan ne don ina ganin zai fi zama kariya da garkuwa a gare ta. Daga nan ɗin za ta samu sauƙi da sassaucin uƙubar da mahaifiyarta ke ba ta. Ni kuma zan ɗauki ɗawainiyar kowane abu na rayuwarta daga kan karatunta, lafiyarta har zuwa suturinta, insha Allah. Ni dai fata na ku riƙe ta a nan ɗin.
Zan jure kowace matsala da za ta shigo tsakanina da Anty Hafsa. Hajara ta faɗa cikin sanyin murya. Hakan ya sa mamansu matse hawayen fuskarta. Lallai inda ranka ka ga abin mamaki. Ban taɓa tunanin ko hasashen hakan zai faru ga marainiyar yarinya kamar takwara ba. Kamar yadda ban taɓa kawowa a raina Hafsatu na da wasu halayya marasa kyau irin wannan ba. Mun gode sosai yarinya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara zumunci. Babu abin mamaki a wannan rayuwar, komai mutum zai iya yin sa don wasu burika nasa. Hajara, mun gode sosai. Sannan ba za mu bar ki da wahalar ɗaukar nauyin komai ba Bunayya. Mu ne mafi cancanta da hakan, kuma insha Allahu za mu yi mata komai a matsayinmu na 'yan uwan mahaifinta. Yayan Muktar ya faɗa, wanda hakan ya sa Hajara risina da kanta. Don Allah baba, ku bar ni na samu ladan marainiya. Ina son Bunayya kamar yadda nake son su Jidda. Na san ku ne mafi cancanta da komai na rayuwarta, amma ina so ni ma ku bani ladan tallafawa maraya da kuma ƙarfafa zumuncinmu. Ina son komai da ya kasance na Anty Hafsa kamar yadda Ummarmu ke son ta. Ku bar ni na cike gurbin soyayya da kyautatawa Bunayya. Don Allah. Ta yi maganar cikin sanyin murya, dukkaninsu da ido suke binta. Suna jinjina wa karamci da ƙarfin zuciya irin na ahalin
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.